Yana wata magana game da salatul haja da muka gabatar ranar Asabar ƙarƙashin jagorancin jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, mai girma Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, yana cewa wannan sallah ba ta da asali a Musulunci. To dama ko a kakar zaɓe da muka ɗauki ba daɗi da malamai masu ci da addini da sunan addini su shiga siyasa su ɓuya a bayan addini, mun ɗan bubbuga da wasu da yawa daga cikinsu. Shi kansa ya ɗan kakkawo mana hari ya anza. To amma yanzu ko zato yake yi a zai ci karansa babu babbaka ba tare da an saurare shi ba. To magana ake ta karatu ko magana ake ta hujja. Ba shakka sallar da aka yi ƙarƙashin jagorancin shugaban ɗariƙar Kwankwasiya sunna ce matabbaciya, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man tawadda'a wa ahsana wudu'a", duk mutumin da ya yi sallah, ya yi alwala, ya kyautata sallarsa, ko kuma asbaga wudu'ahu, ya cika alwalarsa, ya yi sallah raka'a biyu, ya cika ta, ya sallama guda ɗaya, sannan ya yi addu'a, ya ce a'tahu Allahu ma sa'ala, Ubangiji zai amsa masa wannan addu'ar da ya roƙa. Yana nan a cikin hadisai. To a ina Dutsen Tanshi ya samu cewar musulmi su yi alwala, su je su yi sallah raka'a biyu, su yi addu'a bid'a ce? Dama na daɗe ina gaya muku, yanzu tun da Dutsen Tanshi yake, kun taɓa ganin an nuno shi yau ga wani kaset ɗinsa cewar ya sa ɗalibansa gaba ya sauke Ahalari ko Ƙawa'idi ko Izziya ko Risala ko Ishmawi, ko kuma kun ga ko da Arba'unan Nawawi Dutsen Tanshi ya taɓa aji almajiransa sun sauke ta sanadinsa? Saboda haka ina gaya muku, waɗannan mutane ire-irensu ba malamai ba ne, ba su da alaƙa da malinta, lamin ƙaribin wa lamin ba'idin. Kuma abin da ake faɗa ina nan akan bakana, kamar yadda masana suke cewa: "Iza naqadtan nasa naqaduka wa iza taraktahum tarakuka." Idan ka soki mutane za su soke ka, idan ka fita harkar su, su ma ba ruwansu da harkar ka. Shi a kankin kansa, ni duk sanda na ga Dutsen Tanshi, ba abin da nake tunawa irin bida'a, saboda yadda ya nisa a cikin aikata bid'o'i, kuma yana kallon bid'o'in wasu shi da shi ake aikata su, wasu kuma yana kallo ana aikatawa bai taɓa magana ba. Amma saboda biyan buƙata ta siyasa, yanzu yake gani ya samu gaba da zai taɓa abin da ya shafi ɗariƙar Kwankwasiya. Wannan kuma ba za ta saɓu ba, domin idan yana jin shi ɗan gari ne, mu ma 'yan gari ne. Saboda haka shi kankin kansa akwai abubuwan da yake yi da yawa waɗanda sun saba da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yana nan har yanzu yana yin su. Bari baka misali. A matsayin mu na 'yan siyasa, dan mun ga kayi abu ba daidai ba, muna da abin da ake cewa an-nutqu zainun wasu kutu salamatu wa iza nataqta fala takun miksara. Shi zance ado ne, amma mafi yawan lokaci yin shiru ko kuɓuta ce. Idan ma za ka yi zance, kada ka yawaita. Ya ake gane mutum mai yawaita zance? Yawaita zance shine da abin da ya shafe ka da abin da bai shafe ka ba ma sai ka sa baki a ciki, da abin da kake da ilimi a kansa da abin da baka da ilimi a kansa shi ma sai ka sa baki. Malaman usulu suna cewa adamu idraki shay'i la yunafi wujudahu. Dan baka san abu ba, ba zai yiwu kuma ka ce babu shi ba. Kai dai ka ce baka sani ba. Dutsen Tanshi da ca kai baka san hujjar da ta sa ake fitowa a yi sallah raka'a biyu a roƙi Allah ba, to da sai a ƙara maka ilimi. Amma concluding kai ka ce biɗa ce, shine nake gaya maka cewa ka koma makaranta, domin ba ma ka san sunna ba, ballantana ka gane mecece biɗa. Na farko kenan. Magana da na faɗa, in ka soki mutane za su rama. Daga bidiyoyin da kake yi da wasu daga cikin mutane suna aikatawa, mu 'yan siyasa muna kallo ba mu bari ba. A koyar Alkur'ani da koyar hadisin Manzon Allah duka gaba ɗaya, haramun ne namiji ya tsaya su dinga magana da matar aure da ba matarsa ba. Haka Manzon Allah ya faɗa. Saboda me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da matansa ummahatul mu'minina. Sai ɗaya daga cikin sahabbansa, Abdullahi ibn Ummi Maktum, ya shigo. Sai Manzon Allah ya ce, "Wane ne?" Ya ce, "Ni ne." Ya ce, "To tashi ku bar wajen, Ibn Ummi Maktum zai shigo." Sai suka ce, "Ya Rasulullahi, ai baya gani." Sai ya ce, Manzon Allah ya ce masa, ya ce ma matansa, "Idan shi baya ganin ku, ai ku kuna ganin sa, ba muharramin ku ba ne ba, ku tashi." Kaga wannan sunna ta nuna mana ba wata larura da zaka fake da ita ka tara matan aure a makaranta da sunan zaka koya musu karatu. Mace ta koya wa mace yar uwarta. Idan ba za ka bar mace ta koya wa matarka ba, kai ka je ka koyo, wajibi ka koya mata abin da ya zama wajibi. A ilimin nan dama akwai abin da yake fardu ainin ne. Duk abin da yake fardu ainin ne, to saboda haka wajibinka ka koya iyalinka. In ba za ka iya koya iyalinka ba, mace yar uwarta ta koya mata. Ba wai magana ce ta Mutum ƙato da shi ya sa matan mutane a gaba. Hadisi bai koya mana wannan ba. Ba wata larura da za ka gaya mana yanzu ka ce ita ce ta baka, domin me? Alƙur'ani ya zo mana da wannan karatun filla filla mun gani. Lokacin da Sayyidatuna Maryam ta haifi ɗanta Annabi Isa, waɗanda ba muharramanta ba suka shigo suka ganta da jariri. "Ya Maryam, ina kika samu wannan? Ba mu san ki da wata ɗabi'ar banza ba, ba mu san iyayenki da ɗabi'ar banza ba. Wannan anna laki haza? Ina kika samo shi?" Fa asharat ilaihi. Maimakon ta buɗe baki ta musu magana, sai ta nuna shi da hannunta. Sai suka ce: "Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Ya za mu yi magana da mutumin da yake a tsimman goyo, yana ɗan ƙanƙanin yaro? Ta ya za mu yi magana da shi?" Wannan ya nuna cewa waɗanda suka shigo suka tambayi Maryam ina ta samo jariri ba muharramanta ba ne, shi yasa ta ƙi ta musu magana da baki, sai ta musu nuni da hannu, ta nuna yaron.